Kai za na fara
SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin yana ta'allaka wajen kawo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsin hawa, siyasar zamani da tattaunawa da kuma duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau muke cikin wannan babbar kasuwa mai albarka da ke jihar Kano, wato Uku, inda ake hada-hadar harkar dabbobi, inda za mu ji daga bakin mai girma ciyaman a wannan ɓangare na 'yan shanu.
Unguwa Uku.
Haka da za mu so mu cikakken sunanka da ma sunan kasuwa da kuma hada-hada da ake gudanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗayyabu Umar, Unguwa Uku 'Yan Awaki, ciyaman ɗin fataki na Unguwa Uku 'Yan Awaki, Tarauni Local Government, Kano State. Shine cikakken sunana. Kuma wannan kasuwa tamu mai albarka, duk shekara kuna zuwa kuna ganin yadda take samun ci gaba da nasarori da bunƙasawa a harkar kasuwanci na kawo dabbobi, shanaye da makamancin haka, irin su raguna da awaki da ake kawowa. To alhamdulillahi, wannan kasuwa tamu ta yi shura a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Wannan ake kawowa daga Bauchi, Jigawa, Katsina, ake kawo mana nan kasuwar, kuma muke siyarwa da kowanne guda ɗaya ɗai. Wanda duk zagayen Kano babu wata babbar kasuwa ta sai da shanu ko raguna da akuyoyi wata ta wuce wannan kasuwa tamu ta Unguwa Uku 'Yan Awaki da muke alfahari da ita. Alhamdulillah, ita ce wannan tamu kasuwar da kuke gani. Kamar yadda kuka gani, ita ce kasuwar. Kuma yanzu lokacin ƙaramar sallah ne muka sa a gaba, shi yasa ma aka ajiye shanun ko da yaushe domin mutane da suke zuwa daban-daban wajen siya, domin yin kakkawar yin sallah babba da yin kuma yankan sallah ko da na azumi.
Ranka ya daɗe, ya yanayin hada-hadar dabbobi, akwai season ko kuma ya?
Eh, alhamdulillah, daman harkar dabba kowane lokaci akwai season. Tana da season ne guda uku zuwa guda biyu. Akwai na Kirsimeti, akwai na ƙaramar sallah, akwai na babbar sallah. To yanzu alhamdulillah muna shirye-shiryen yin na ƙaramar sallah ne kafin mu hau na babbar sallah. Shi daman season na ƙaramar sallah wannan ciniki ne ake yin shi ba da yawa kamar na babbar sallah ba, saboda ba kowa ne yake iya siya dabba saniya ɗaya yanka ba. Amma wasu suna haɗuwa mutum ɗaya, biyu, uku, su zo su sai saniya su yanka domin su wadata iyalinsu domin murnar ƙaramar sallah da ake yi a koda yaushe.
To ranka ya daɗe, me za ka ce wa kwastomomin ka na cikin Kano da ma wajen Kano?
Na'am. Eh to, alhamdulillahi, Alhamdulillahi, bana a harkar farashin dabba kamar dai da take dai bara, har yanzu kusan saniya tana nan, dan ƙarin da ta yi gaskiya ba mai yawa bane ba.
Farashin dabbobi.
Baya ga haka, kwastomominmu da suke dan zuwa na harkar sallah, muna musu fatan alkhairi da fatan an yi Ramadan lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Kuma muna fata insha Allah duk abin da suka zo nema a kasuwa, in Allah da za mu samu duk abin da suke nema in suka zo, in Allah da su samu. Alfama manzo Allah sallallahu.
To ranka ya daɗe, ga mai sha'awar mu'amala da kai?
Eh to, gaskiya ka san mu'amala kowanne da yadda yake yin ta, ko ba haka ba? Wani zai zo siyan ƙaramin sa ne, wani ya sai babban sa, wani ƙarami zai zo siya ya fara taba babba sannan ya dawo sai daidai nasa. To kin ga mu'amala kowace ba mu san kalar wata ake.
Shin sai lallai sai mutum ya zo ne za ku yi mu'amala da shi, ko kuma kuna aikawa?
A wannan harkar kasuwanci na business muna yin na online ma. Akwai waɗanda mutanen da muke da su a kudu za su turo suna son sa kala kaza, a siya a tura musu, a kai musu har gidajensu. Ko yanzu akwai ga wani sa nan da aka zana mai lamba, ina ganin wancan da aka zana mai, kin ga gashi nan wobil ne, za a tura shi har zuwa Lagos, sai ya je har Alaba sannan za a ba da shi. Akwai shanun da muke bayarwa irin su Fatakwal ɗin, su Benin, wani a can yake a zaune amma yana mu'amala da mu a nan, za mu siya masa kuma za a yi mai lamba a tura masa shi.
Duba da cewa wannan interview ba iya al'ummar jihar Kano ne za su kalla ba, kuma ba iya gida nan ba, iya arewa ba, har da ma kudu da ma kuma wajen Najeriya. Shin ko da wanda wasu wani bako zai ga interview nan, walau a arewa ko kuma a wajen Najeriya?
Na.
Shin ƙofa a buɗe take da mu'amala?
Eh, gaskiya ƙofa a buɗe take, alhamdulillah, inda ya riƙe gaskiya da amana, mu kasuwar mu tana nan a buɗe take ƙofar mu. Duk inda ya faɗa ya sai kaya, in Allah da za mu kai masa shi, inda a Najeriya ne ko a waje, kuma ko a ina za mu iya kai shi.
Lamba waya ga mai neman.
Lambar waya ita ce, ni zan iya ba, akwai lambar waya ta 080 ko 070 33 04 41 37, ita ce ta WhatsApp ɗinmu da za a iya neman mu. Sannan akwai lambobin duk da za mu iya bayarwa waɗanda insha Allah in an tashi za a neme mu a harkar kasuwancinmu, ko na online ko kuma na kai tsaye in ana nema, insha Allah.
Kamar daga mai su, wani irin nau'in yanayin farashi daga kamar ya mutum zai iya tanada?
Wani irin nau'in, Kuma wani irin nau'in shanu kuke da su?
To alhamdulillah, a gurinmu kin ga dai muna da shanu kala-kala. Muna da na waje, muna da na gida. Muna da na waje jajaye kamar wanda suke Nijar, aka siyo su daga Nijar aka kawo su a nan, su ne ga farare nan namu waɗanda suke shanun Kano ne. Akwai bakwaloze waɗanda shanun Sokoto ne su, kowa ya san Sokoto gudali, to su ne duk ga irin su nan muna saya, muna siyarwa. Duk mutumin da yake son kalar da yake so, in ya gaya mana, in Allah za mu ƙoƙarin wajen tura masa wannan dabbar da duk inda yake so da kuma kalar da yake da buƙata, insha Allah. Sannan farashin namu ba inda baya kamawa, ya kama tun daga kan na talakawa, daga kan 350, 400 zuwa 600, har miliyan 1, miliyan 2 ma duk da akwai irin wannan shanun. Iya ƙarfinka, iya sha'aninka da za ka yi akan kowace irin dabba, insha Allah.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma ciyaman a wannan kasuwa ta Unguwa Uku 'Yan Awaki na masu hada-hadar harkar shanu, inda za suke dealing da kwastoma ko daga ina kuke, kuma cikin farashi mai sauƙi da kwanciyar hankali. Ranka ya daɗe.
To ina godiya.
Da kai.